ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau 13 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi, wanda ya daidai da 20 daidai ga watan 10 shekara ta 2021. Muna cikin littafin Bidayatul Mutafaqih, sannan muna cikin Kitabus Salati, littafi na biyu kenan. Za mu tashi babi na shida a cikin littafin, shine babu salatul jumu'ati. Haka ne? Babin sallar juma'a. Wa fihi dhabidani, a cikinsa akwai ka'idodi guda biyu. Ad-dabit al-awwal, ka'ida ta farko, shuruɗu wujubil jumu'ati, sharaɗai na wajibcin juma'a. Khamsatun, malan ce guda biyar ne. Na farko al-islam, musulunci. Ai ma'ana fala tajibu salatul jumu'ati, sallar juma'a ba ta wajaba ala ahadin, ga wani mutum, illa idza tama'at fihi hadhihi shurut al-khamsa, sai idan an samu haduwar waɗannan sharaɗin guda biyar sannan sallar juma'a take wajaba a kansa. Na farko al-islamu, musulunci. Fala tajibu ala kafirin, an gane, sallar juma'a ba ta wajaba ga kafiri sai ya musulunta. Na biyu at-takalifu, shine balaga, shine al-mukhatibu bi amrin wa nahyin wa huwa al-balighu al-aqilu, balagagge mai hankali shine wanda takalifi yake hawa kansa. Ai ma'ana a nan sallar juma'a ba ta wajaba ga ƙaramin yaro, ba ta wajaba ga mahaukaci, duk waɗannan babu takalifi a kansu. Na uku az-zukuratu, zukuriya, shine ɗa namiji. Fala tajibu salatul juma'a, sallar juma'a ba ta wajaba ala mar'atin, ga ya mace. Li hadisi Dariq ibn Shahabin, saboda hadisin Dariq dan Shahabin da ya gabata. Abu na huɗu al-hurriyatu, hurriya, ɗa kenan. Shi ma fala tajibu salatul juma'a, sallar juma'a ba ta wajaba ala abdin, gabawa. Shi ma li hadisi Dariqin, da anna al-abda, domin shi bawa mamalukun nafa manfa'ati mahbusun ala sayyidihi ashbaha al mahbus bidainin, yana tattare da bawansa, yana daure da ainihin wato shugabansa, dan haka juma'a ba ta wajaba gabawa, an gane, sai ya da. Na biyar al-khulu min al-a'zari, wufanta daga uzurrukan nan guda bakwai da muka faɗa. Wa zai kawo musu? Da ka nake so a kawo musu uzurai da muka yi, shine karatunmu na sati da ya gabata. Guda nawa? Guda bakwai ko? Eh, wa zai kawo musu? Almaradu ko? Wal khawfu ko? Wal mudafa'atu ko? Li ahad al akhbathaini, ya kamata ku kiyaye. Eh, wa khawfu diya'i malihi, eh, wal madaru aw ar-rihu shadid, tadawil al imami tadawilan mumullan, taqsir al imami taqsiran mukhillan. To lalle waɗannan uzurai su ma sai sun wofanta sannan take wajaba. Tun dan ba kuma ta baya cewa akai ainihin wato a'azaru, an gane, al-jum'atu wal jama'a, ai an hada da juma'a da jama'a ne, an gane. Waɗannan uzurai inda ƙwaya ɗaya, to sallar juma'a bata wajaba ga ainihin mutum ba idan aka samu ɗaya daga cikin uzuran nan guda bakwai. Shine a nan ya ce ma al-khulu, wofanta, min al-a'zari, daga uzurruka wanda suke ainihin wato saryar da halartar jami'i, kamar yadda mun faɗe su a baya. Adabid sani, ƙa'ida ta biyu, shuruɗu sihhatil juma'ati, sharɗan ingancin juma'a, salafatun, guda uku ne. Na farko shuruɗu sihhatis salati, sai an samu sharaɗan nan na ingancin sallah, sannan ita ma, ina fatan an gane, sannan ita ma juma'a take inganta. Guda nawa ne sharaɗan ingancin sallah? Mun yi su a can a baya, su ma guda biyar ne, an gane. Ku rinka yin bita kuna kiyayewa, shine ka'ida, tunda shi wannan karatu karatu ne da na hadda na kiyayewa, ina fatan an gane. Akwai al-islamu, akwai al-aqalu, akwai al-bulugu, akwai adamul haidi, akwai adamun nifasi. Waɗannan su ne sharaɗan sallah guda biyar. To a juma'a ma sai an same su, sai an samu waɗannan ainihin sharaɗai, an gane, sannan juma'a take inganta a yi ta. A samu musulunci, A samu hankali, an gane, sannan a samu balaga, a samu rashin haila, a samu rashin nifasi. Shine nan abin da yake nufi shuruɗu sihhati salati, saboda ya kawo masu a can, sai yasa nan ba zai kawo ba. Lalle a samu sharɗin ingancin sallah, in an samu shine sannan juma'a take inganta. Na biyu daga cikin sharaɗan ingancin juma'a, al'adadu, a samu adadi. Al'adadin lazi tan'aqidu fihi al-juma'a, adadin da juma'a take kulluwa, salafatun, malayanci guda uku ne. Din da aka samu mutum uku ta yi uku, mutum uku ma yayi. Wasu na cewa sai an kai 10, an ta saɓani, an gane, eh, an kai 10, sai an kai 20, sai an kai 30. Yace gaskiyar magana mutum uku ya ayyuhal ladzina amanu, saboda faɗin Allah da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillah. Mutum uku. Wa aqallul jam'i, mafi kankantar jami'i, ai mun yi karatun jiya a baya, isnani ko, ai mun yi a Tirmidhi ko, mafi kankancin jami'i mu a sallah mutum biyu ma. To kaga daga uku ma ya iya juma'a. Mutum uku in suka haɗu, an gane, liman ya huɗu ba, ga mamunan guda biyu, su uku kenan, sai a iya sallar juma'a. An karɓo daga Abid Darda ya ƙala ya ce sami'tu Rasulallah, ga hujja da zai kawo ma, na ji annabi ya ƙuli yana cewa ma min salasatin, to ai kun ji, babu wani mutum uku fi ƙaryatin, a wata alƙarya, wala badawin, wala wani ƙauye, la tuqamu fihi salatu, da ba sa tsaye da sallah, an gane, ta farilla ko ta juma'a, illa qad istahawada alaihim ash-shaytanu, sai shaydan, an gane, yayi nasara a kansu, sai shaydan yayi fata fata da su. Wa alayka bil jama'a, annabi ya ce ka lazumci yin sallah a cikin jami'i. Fa inna ma yakulu dhi'bul qasiya, ita kura ai tana cin dabbar da take nesa ne, ba ta cin dabba ta tsakiya wadda take dunkule, eh, wacce ta fita daga garke, an gane, ita take warta ta gudu, amma ba ta zuwa ta shiga har garke ta ɗau ainihin wato tinkiya. Wannan hadisi shine hujja da ya ce ma min salasatin, ka gane, babu wani mutum uku a wani gari, an gane, ko a wani ƙauye, alƙarya kamar binni, ƙauye shine badauyin, a ce ba sa tsaye da sallah ta jami'i ko ta farilla, to sai shaidan yayi fata-fata da su. To sai yasa da wannan aka kafa hujja cewa ainihin wato jam'i na sallar juma'a yana kulluwa ne daga mutum uku, saboda annabi ya ce ma min salasatin. Wali annahum jam'un, jam'i ne, tanqidu bihimul jama'a, da jama'a take kulluwa. Sharadi na uku na ingancin sallar juma'a, al-khutbatani, hudubobi guda biyu. Hasbunallah, hasbunallah wa ni'mal wakil. Akwai injin ko mu karasa haka? To mu karasa hakan ko kuwa? To al-khutbatani, malai ya ce huduba guda biyu, ai musanna khutbatin, wa hiya allati tuqalu ala al-minbari, ita ce hudubar da ake faɗa akan minbari, wa nahwiha, da makamancinta. Yushtaradu, an sharɗanta, li sihhati jumu'ati, ga ingancin juma'a, an ya taqaddama ha khutbatani, huduba guda biyu ta fara gabata. Shine ka'ida, idan ba huduban nan guda biyu babu sallar juma'a. Saboda Allah yana cewa fasa'au ila zikrillahi, wa zikru, zikirin da ake nufi a nan huwal huduba. Da Allah ya ce fasa'au ila zikrillahi, huduba ake nufi. Ku tafi zuwa huduba. Fa amara bisai ilaiha, sai Allah ya umarni akan ayi tafiya zuwa ainihin huduba. Fa yakunu wajiban, dan haka yin huduba wajibi ne, domin izla yajibu sa'yu, tafiya bata wajaba ligayyiri wajibin, ga abin da yake ba wajibi ba. Dan haka huduba wajiba ce. An gane, sakaci da mutane suke yi, sai an tara sallah suke tafiya masallaci, wannan kuskure ne, rashin albarka ne mala. Kaga mutane sai yayin da aka tada sallah aka fara iqama, za ga ana ta girkawa a guje, ana ta girkawa a guje. Wani ya je duk sati so ɗaya, a sati so ɗaya, amma a ce ya samu tahiya, a ce ya samu raka ɗaya, wannan ba ƙaramin tabewa ba ne. Allah kiyaye mu. Kuma annabi ya lazamci yin wannan hudubar tun ran juma'a, an ga ya lazamta, saboda abin da Ibn Umar ya rawaito, ya ce kana nabiyu, annabi ya kasance ya khatubu khutubataini, yana yin huduba guda biyu, ya qa'udu bainahuma, yana zama a tsakiyar su. A yi ta farko a dan zauna a yi minti haka 2 zuwa 3 zuwa 5, sai a tashi sai a yi ta biyu. Kuma annabi yana cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku rinka sallah kamar yadda kuka ga na yi. Saboda haka yadda annabi yake yi haka aga yana yi, ba a taba ganin yayi juma'a ba, ina fatan an gane, bai yi huɗu ba guda biyu ba. A yi ta farko a dan zauna, sannan a tashi a gabatar, za ga har yanzu ma haka ake yi. In ba yi ba babu sallah. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Ina ganin me ya tsayawa ana.
Allah ka datar da mu. Dan duba wannan din. Wa alaikum assalam. Wajen me? Eh, shi ma bai tabbata ba, bai inganta ba. Akwai saɓani da aka samu na malamai ne akan saɓani 20 da Ibn Hajar, Al-Hafiz Ibn Hajar ya kawo, da suka yi saɓani wajen guda 20 akan wani mahalli ne na karɓa addu'a. Ba ranar Juma'a an ce akwai wata sa'a ƙwaya ɗaya ba da Allah yake karɓa addu'a? Akwai malaman da suka ce daidai lokacin da liman yake huɗuba ne shine suke ɗaga, amma wannan batun ba shi da inganci. Duk a cikin maganganun nan da suka yi saɓani guda 20 ɗin nan, wanda ya fi inganci bayan sallar lasar ne. An gane? Kafin rana ta faɗi, kuma 'yan mintunan ba su da yawa. Wannan shine hadisin da ya tabbata, yana nan a Muslim, yana nan a Buhari. To don haka duk saɓanin da aka yi shine sai ga jama'a sun ɗaga hannu suna ta tayi waccan ra'ayin na wasu malaman suka ɗauka da aka ce ana daga cikin mahallin inda ake karɓa addu'a ranar Juma'a, an gane, daidai lokacin da liman yake huɗu ba, daidai lokacin da ya tashi zai sallah, an gane, daidai lokacin da ya gama sallah. Duk an yi wannan sabanin, amma wanda ya fi inganci shine bayan la'asar, kuma ɗan ƙanƙani ne kafin rana ta faɗi da 'yan mintuna. Ba ma bayan la'asar ɗin ba ne, bayan la'asar ɗin sai rana ta kusa faɗuwa, a nan ake samun wannan sa'a. Ka kiyaye da kyau ko? Min jawami du'a'in nabi. Wa alaikum salam.
Malam, Kamar hawa mambari yana ɗaya daga cikin kamar sunnoni kenan.
Sunna ne mana, ko ka ci ai wajibi ne. Yanzu ai abin da muka faɗa, liman ya hau mumbari ya yi huɗu ba ranar Juma'a, wannan wajibi ne. Kaga an kawo shi a cikin shuruɗu ba? Sihhatul juma'ati sharadi ne na ingancin Juma'a. Idan aka zo aka yi Juma'a kawai liman bai hau kan mambari ba, bai huɗu ba ɗaya ta farko ba, bai huɗu ba ta biyu ba, kawai ya tara sallah, sallah ba ta yi ba. Ka kiyaye da kyau.
To malam, kamar mutane kaga in za su yi tafiya misali suna da yawa, kaga ba za su inda ba mambari ba za su iya
A ta ba lalle akan mambari ba, zai iya tsayawa a tsaye ma ya huɗu bar. Kaji wai yana nufin suna yin tafiya a tafiya, to kuma ka san Juma'a ai ta sare ga matafi ma, mantawa kai in suna tafiya da kafaɗa ta saraya, amma in za su iya yi, za su iya yi, tunda an ce mutum uku za su yi da Juma'a. Sun sauka a wani masauki ranar Juma'a, sai ɗaya ya tashi ya huɗu ba, ai zai iya a tsaye, dama a tsaye yake huɗu ba, ba sai ya hau kan mambari ba. An gane, zai iya ɗan hawa kan wani ɗan tudu ko ya a tsaye. Ka fahimce ni? Yawwa, ba lalle ba ne ai sai ya hau kan mambarin. In ya tsaya a tsaye sai ya yi, idan ya gama sai ya ɗan tsugunna. Ka fahimce ni? Ta biyun kenan. In ya ɗan tsugunna sai ya miƙe sai ya yi. Ai da annabi haka yake yi. Daga baya annabi yake shan wahala, yana gajiya, shine sai wani yaro wanda yake kafinta ne sai yau annabi mumbari. Annabi ya ji daɗi ya kawo mar, shikenan aka kafa shi a masallacin Annabi. Ka kiyaye da kyau ko? Saboda haka ita dai huɗu ba ita ce sharaɗi, amma ba za ka ce sharaɗi ne na hawa mumbari ba. Ko ba mumbari in liman ya tsaya a tsaye sai ya huɗu ba. Ka fahimce ni? Dan ga sharaɗi ana yin huɗu ne a tsaye, shi ma ba a yin ta a zaune. Ka kiyaye da kyau ko? Eh, yayi ɗaya sannan sai ya ɗan tsugunna sai ya tashi yayi. Amma kuma sallar Juma'a ba ta wajaba ga matafiya, amma in za su yi za su iya yi. Wa alaikum assalam.
Malam, ni tambaya ta shine a nan me ingancin za ga wasu yayin da ake huɗuba za ga suna ta zikiri da carbi.
Suna ta me? Haramun ne. Ai shagala kawai ake da jin huɗu ba, ba a wani karatu, ba a wani zikiri. Yana tambaya wai wasu ana yin huɗu ba kuma suna ta jan carbi. Zuciyar mutum ɗaya ce, ɗaya ce, ba zai shagala yana zikiri ba kuma yana sauraron huɗu ba. A yayin da yake wannan zikirin haramun ne. An gane, gaba ɗaya ajiye shi zai saurari huɗu ba. Sauraron huɗu ba kuma wajibi ne. Idan bai saurara ba ya aikata sabo. Ka fahimta? Ya aikata sabo. Min jawami du'a'in nabiyyi, yana daga dunkulallin addu'o'in annabi. Ala Anasun, Anas ya faɗa radiyallahu anhu fi qissati zahabihi, a qissar tafiyar da yayi ma Rasulullahi tare da annabi ila Khaybara, zuwa Khaybar. Yace fa kuntu ahadamu Rasulullah, na kasance ne annabi hidima. Kamar da ruwaya ta zo a Buhari, annabi ne ya nemi a samu mai yaro da zai ringa dan hidima mai wayo mai hankali, shine shi Abu Talha. Sai ya je kamo Anas, an gane, yana daga cikin agolansa. Sai ya je ce ya Rasulullahi, wannan yaron yana da hankali, kai yisun ne, yana da hankali. An gane, haka ruwaya ta tabbata. Shikenan ya ce na kasance ne wa annabi hidima iza nazala, yayin da ya sauka. Sun da aka tafi yaƙin Haibara, ana tafiya duk inda aka zo masauki aka sauka, Anas ya ce ni nake wa annabi hidima. Sai yasa ake ce man ma hadimu Rasulullah, hadimin annabi. Shekara 10 ya ɗauka yana wa annabi hidima, dan tare suka shiga gidan annabi da Sayyida Aisha. An gane, yana ɗaya daga cikin kuma al-mukthirina fil hadisi, masu yawan hadisin annabi. An gane, da shi da Sayyida Aisha.
Fa kuntu asma'uhu, ya ce na kasance ina jin annabi kasiran ya ƙulu, mafi yawa yana faɗe. To na taɓa faɗe cewa addu'ar da aka ce annabi yana yawan faɗe, wannan tana daga ciki. Ba ka ce kana rasulullahi ya ƙulu ba, kaga nan ba ambaci kalmar kasiran ba ko? To na taɓa faɗe na ce addu'o'in da na gani da aka ce kana rasulullahi kasiran, mafi yawa yana faɗar wannan addu'ar, ba su fice uku ba zuwa huɗu nake ji. Akwai wannan addu'ar, akwai ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika, akwai allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. To ina jin guda uku ne. An gane eh? Da rabbana madalla huɗu ne. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana, ka kara da allahumma. Waɗannan su ne addu'o'in da aka liƙa da cewa kasiran ya ƙulu. Kuna gane karatun ko? Kasiran, mafi yawa yana faɗe. Na ce har yanzu bai fi guda huɗu na gani ba. An gane, amma an ka gani inda da inganci ka kawo mun inda aka ce kasiran ɗin kamar yadda Anas ya faɗa, fa kuntu asma'u, tunda yana liƙe da shi, yana yi dan madafi, yana jikin likafarsa. An gane, ya ji annabi yana yawan yin wannan addu'ar, Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazani wal ajazi wal kasali wal bukhli wal jubni wa dala'i ad-daini wa ghalabati ar-rijali. Kaji ba sahihul Bukhari. Inji Ibn Qayyim ya ce duk wasu bala'ai, duk wani masifu suna ƙarƙashin abubuwan nan guda takwas. Sai yasa annabi ya nemi tsari da su. Allah ina neman tsari gare ka min al-hammi wal hazan, daga bakin cikin da ya shige da kuma bakin cikin da zai zo nan gaba. Suka ce hammu bakin cikin da ya shige, yanzu kamar mahaifinka ya mutu ai, kaga bakin cikin ya shige. Akwai kuma wani bakin ciki da nan gaba zai zo. Misali, ana ba da misali kamar yanzu matarka in za ta haihu, ai sai ta haihu za ka daina wannan damuwar ko? To shine alhazanu. Kamar ni yanzu kaga jiya ta sauka din, an gane da kyau ko? Kaga da aka yi aikin aka fito da dan, to dai muna nan muna fatan Allah ya ba da lafiya, sannan zaka dan samu nutsuwa. To shi ake cewa hazan, shine annabi dai ne matsari da su, bakin cikin da ya shige da bakin cikin da zai zo nan gaba, ina neman tsari da shi. Wala ajazi, da gajiyawa. Gajiyawa a nan shine a ce kafarka ta yanke, an yanke wa mutum kafa, kaga wannan gajiyawa ce, ba zai iya yi ba duk yadda ya kamata ba. An gane ko? Sabanin wala kasali da kasala. Ita kasala da lafiyarka, lafiyar kalau, amma kawai sai kan kaga ka kamu da kasala, an gane, ka kasa wannan ibadar. Wataƙila albarkacin wannan addu'ar ni bana kasala. Gaskiya ina faɗi ni bana kasala. Wataƙila wannan addu'ar ce gaskiya ni ban san kasala ba, Allah ya sani wallahi ni bana yin kasala, kawai sai dai ban da lafiya kawai. An gani, amma ka ga kasala, annabi na neman saboda ita kuma tana hana aikata alkhairi ne. Ita kasala, shi ajazu baka da ikon kai ne, shi kuma kasalu kana da iko kai, an gane, amma sharrin shaidan sai ya hana ka, an gane, sai ka zauna ka kasa samun wannan alhairatin na yin wannan ibadar, shine kasalu. Wala bukhuli, ina neman tsari a wajenka daga ruwa. Malam, ruwa mummunan ɗabi'a ce. Annabi ya ce ruwa tana kusantar da bawa zuwa wutar jahannama, tana nisatar da bawa daga Allah subhanahu wataala. Kaji annabi yana neman tsari da ita. Manya-manyan ɗabi'o'i ne munana. Wala jubuni, da tsoro, tsoron faɗin gaskiya, tsoro a fita yaƙi shi ake nufi a nan, ba tsoron da ya dace a yi ba. Akwai tsoron da ya dace a yi, an gane, duk ɗan adam yana da tsoro, wani abu da zai gigita ka ya razana ka. Nan jubunu ba yana nufin hauhu ba ne, ba hauhu ba ne, yana nufin mutum ya kasa faɗin gaskiya, ta kama ka faɗa ka kasa, an gane, ko za a fita yaƙi, an gane, ka sulaɓe ka gudu saboda shayin kafirai. Ba a bai kamata mu ne ringa shayin kafirai ba. Shine nan annabi yake neman tsari da shi. Wa dala'i daini, annabi ya ce da nan nauyin bashi. Suka ce idan ana bin ka nan nauyin bashi zaka ɗauru, ɗauruwa zaka yi ta tai. Sai sa annabi ya nemi tsari da dala'i daini. Sai ka ga da kaje an ɗaure ka, kana gama biyan wannan, kana fitowa sai wani ya ƙara kama ka, ko ya ce ana bin ka bashi, a ƙara kai ka kotu. Ana samun irin waɗannan dala'i daini kenan. Sai sa annabi ya nemi tsari da shi. Nan nauyin bashin da ba kai ba sukuni a rayuwa, an gane, kana zuwa kurkuku ana fito da kai domin bashi yana sa a ɗaura mutum. Haka annabi ya ce ya hillu irdahu wa uqubatuhu, bashi ya halatta a ci mutuncin mai bashi, wanda ya ci bashi ya halatta kuma ya mu aquwa. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? To kaga da an daure shi yana fitowa sai ga wani ma ya ƙara lallaba ya kai shi. Kaga dole a nemi tsari. Sai yasa waɗannan abubuwa guda takwas suna da muhimmanci neman tsari da su, in ji Ibn Qayyim. Yace kuma duk wani tushen bala'i suna ƙarƙashin wannan. Wa galabatir rijali, da rinjayen mazaje, maƙiya, maƙi malam a cewa ya ta saka a gaba, Duk inda maƙiya ta saka ka a gaba a ce sai ya samu nasara a kanka, malam, wannan bala'i ne ai. Ai bala'i ne malam. An gane, a ce wa galabatin rijali kenan. An gane, duk inda makiya ta saka a gaba da ya kai ka kotu a daure ka, ya kai ka nan a daure ka, shi ma ana neman tsari da wannan. Shine Ibn Qayyim a cikin littafinsa yake cewa wannan addu'a da annabi ya yawaita yin ta saboda ta tattare duk wani bala'i, duk wani bala'i ya tattare na duniya na lahira duk ta tattare. Sai sa annabi yake yawan yi. Ku daure ku haddace ku ringa yawan yi. Allah ka datar da mu. Min jawami du'a'in nabiyyi su'ilat Aisha, an tambayi sayyida Aisha an du'a'in akan wace addu'a ce kana da bihi Rasulullah da annabi yake yin ta. Faqala, sai ta ce kana yaqulu, ya kasance yana fada, Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. Kaga istighfari ne. Allah ina neman tsari a wajenka daga sharrin abin da na aikata, ka ganin zunubai kenan, na dirka dirkan zunubai kenan, da kuma ma sharrin abin da ma ban aikata ba, da sharrin abin da ma ban aikata ba wanda Ubangiji kai ka san shi. Ya Allah ina neman tsari a wajenka daga wannan. Mu ƙara ko? Ni uku. Min jawami du'a'in nabiyyi ana Aisha ta daga sayyida Aisha qalat tace faqadtu Rasulullah, na rasa annabi lailatan a wani dare, min alfirashi, daga shimfidarsa, yana ɗakinta, tawawaka haka da hannunta sai ta ji annabi bayana. Ta ce falta mastuhu, sai ne ta neman sa ɗakin, kaga akwai duhu kenan ake nufi. Ta ce fa waqa'ati yadi, sai hannuna ya fada ala badani qadamaihi, akan ainihin cikin diga digansa. Wa huwa fil masjidi, yana masallaci. Wa huma mansubatani, kuma suna kafe, haka ake yi, haka ake dasa su kuma a haɗe su, ba a warawa. Shine ma'anar mansubata nan. An gane, kamar yadda Albani wannan hadisin da shi dogara a cikin sifatu salatin nabiyyi, ƙafafuwanka in kai sujjada haka ake a haɗe diga-digan kuma a dasa su haka. Za ga wasu yi sujjada suna ware ƙafafuwan haka. Da Allah ana ganewa, haka ake yi a haɗa. Kawai tana wawa ka ta ji mai, an gane, he ta ji diga-digan annabi mansubata ne a haɗe. Wa huwa yaqulu, yana faɗa wannan addu'ar, tana daga cikin addu'ar da ake yi a mai wutiri. A wutiri aka samu annabi yana yin wannan. Bayan ya gama wutiri, to a sujjadarsa ta wutiri ko a tahiyyarka ta wutiri sai kai wannan addu'ar: Allahumma a'udhu bi ridaka min sakhatika wa bi mu'afatika min uqubatika wa a'udhu bika minka la uhsi sana'an alayka anta kama asanaita ala nafsika. Allah ina neman kamun kafa da yardarka daga fushinka. Allah ka yarda da ni, kar ka yi fushi da ni, shine ma'ana bi ridaka min sakhadika. Allah dan yardarka ka tsare ni fushinka. Haka na wa bi mu'afatika, Allah dan kare ni daga dukkan masifu da bala'i, ka tsare ni da ainihin a mu'afatika ɗin nan min uqubatika, daga uqubarka. Allah ina tawassuli da afiya, tsare ni daga dukkan masifu da bala'i, ka kare ni daga uqubarka. Wa a'udhu bika minka, ina neman tsari da kai, ina neman tsari bika da kai, minka daga dukkan ainihin al'amuranka. La uhsi sana'an alayka, Allah ba zan iya kiyaye kirari a gare ka ba, dan ban isa ba, duk kirarin da zan ma wallahi ban isa kwalkwale ba, domin anta kama sanaita ala nafsika, Allah ina yi ma kirari ne kamar yadda kai wa kanka. Yadda Allah ya wa kansa kirari, ba wanda ya sai wa Allah kirari irin yadda ya wa kansa. An gane? To Allah Ubangiji subhanahu wataala, ina nan ni ba zan iya kwalkwale kirari a gare ka ba, sai dai ina nan ne ma kirari kamar yadda ainihin kai wa kanka. To ina ganin sai mai tsayawa a nan. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jimanci lamarin mu. Yau dai zan dan ba da hoto, ku yi haƙuri sai sati mai zuwa. Wallahi bana jin daɗi ne, eh, ban da lafiya, kwana nake ina zazzaɓi, sai wajen asuba yake tafiya. To kuma jiya kwana ne ina tari, wallahi baccin bai zo ba sai asuba. Kwana ne tarin ya hana ni bacci ma sai wajen asuba. To don haka za ku ga bana nishadi ma sosai yanzu, ko ba haka ba ne? In kuka yi nazari na za ku ga babu nishadi. To don haka ina ganin ai mun afuwa dai, mu bari sai Litinin mai zuwa. Muna sa ran Allah madaukin sarki zai ba mu lafiya. An gane ko? Da Allah ma'ana duk shauran karatuka ma dai a dan yi haƙuri da su. An kiyaye da kyau ko? Eh, saboda bana fita ma, zazzaɓin yana damina. An gane, baya sauka. To amma dai an fara wannan tashan magani, ana ta min allurai. To jiya kuma tarin ne ya dame ni. To.
A taimaka min da addu'a dai, Ubangiji ya ba mu lafiya. Waɗannan masassaru da muke fama da su, Allah ka sa ya zama kafara a gare mu. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka yafe mana, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana da rahamaka. Allahumma bi rahmatika allati ita kuma ta sauka, ita ma jiyan an fito da ciki, an fito da dan, an samu mace. Tana asibitin, ita ma Allah ya ba ta lafiya, ta mun aje mana addu'a. Allah madaukakin sarki ya yaye mana masassarin nan da damuwan nan da rashin lafiyar nan da gidan kowa ne da ita. Daga wannan sai ka ji wannan, daga wannan sai wannan, annoba ce. Ya Allah ka yaye mana, mu muka jangwala, mu muka jangwalo Allah, ya Allah ka yafe mana. Falaka Allahumma ya rabbana alhamdu wa shukru. Allahumma ij'al ma asabana kafaratan li dhunubina wa khataayana innaka antal ghafurur rahim. Allahumma ij'al ma asabana kafaratan li dhunubina wa khataayana innaka antal ghafurur rahim. Falaka Allahumma ya rabbana alhamdu wa shukru. Allahumma ij'al ma asabana كفارة لذنوبنا وخطايانا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم برحمتك التي سبقت غضبك اغفر لنا ذنوبنا وظلمنا وهزلنا وجدنا وعمدنا وكل ذلك عندنا، وكل ذلك عندنا، وكل ذلك عندنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Allah ya ƙara lafiya.